Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da wannan lokaci, kuma barkamu da sake kasancewa a wani sabon video a wannan tasha ta mai suna Kasuwar YouTube. A bidiyon mu na yau zamu nuna maka hanyar da zaka yi amfani da ita wajen samun akalla ₦8,000 a rana ɗaya ta hanyar amfani da OPay account, ko kuma in ce bankin OPay na online. Kamar yadda kuka sani, wanda banki ne da ake amfani da shi wajen transaction kuɗaɗe, ma'ana ka tura wa mutum kuɗi, shi ma ya turo maka yayin da kuke kulla wani business ko kuma kuke wata harƙalla, wanda kamar yadda kuka sani banki ne wanda insha Allah ba shi da matsala. Duk lokacin da kake buƙatar kuɗi, zaka iya bayarwa a turo maka daga gun wanda kuka yi wani business da shi. Haka zalika, idan kana buƙatar tura kuɗi, zaka iya amfani da shi ka tura wa mutum, kuma ɗan ƙanƙanin lokaci zaka ga ya je, musamman a ce OPay to OPay ne, ma'ana daga bankin OPay zuwa bankin OPay. To within a minute, ko kuma in ce within a seconds, zaka ga kuɗinka ya je shi, saboda baya delaying. Saboda haka yanzu dai zamu nuna muku yadda ake amfani da wannan hanya a samu kuɗi sosai sosai. Saboda haka yanzu yadda zaka shine zaka zo ka wannan gurin, gashi nan inda aka rubuta "refer and earn", ma'ana ka gayyato ka samu kuɗi. Saboda haka zaka zo sai kai clicking akai kamar yadda kake gani. Idan kai clicking kamar yadda kake gani, sai ka je ka samu wani abokinka haka, sai ka danna wannan gurin inda aka rubuta "earn", misali kamar yadda kake gani. Mu yanzu sun okay, mu yanzu gashi nan sun yi suspending din mu saboda mun dan yi da yawa, mun dan samu kuɗi da yawa a jiki. Saboda haka sun dan yi suspending din mu na dan wani lokaci. To kai ma zaka iya amfani da wannan dama. Idan ka danna wannan gurin, za su baka link wanda zaka je ka gayyato abokinka. Misali, ka gayyato abokinka. Idan ka gayyato shi, kai amfani da wannan link din, ya bi wannan link din ta wayarsa, ka bi wannan link din ka masa rijista, zai baka ID card ɗinsa, BVN ɗinsa da komai da komai, ka masa rijista kamar yadda ka yi rijista. Idan ka masa rijista, kawai bayan an yi wannan, zaka iya amfani da kamar kuɗin kama, misali daga wani bankin ka, ka tura masa kamar 1,000 ko 2,000. Idan ka tura masa, transaction yayi successfully, sai ka dawo da kuɗin ka ko account ɗinka ko zuwa wani account ɗin. To kaga an riga da an yi transaction. To wannan transaction ɗin da aka yi, kaga ka masa rijista kuma an yi transaction, to su abin da suke bukata kenan. Idan ka yi wannan, to kaga su kuma kawai za su biya ka ₦800, wanda a rana idan ka yi wa mutum 10 kana da ₦8,000. Saboda haka muka ga ya kamata mu kawo wannan bidiyo. Ka dage ka je ka kai, ko da mutum 10 ne kake yi wa a rana ko kuma mutum biyar, ka ko yar dubu hudun ka ko 2,000 ka kake samu, kaga mai ka rage. To wannan dai ita ce hanyar da zamu nuna muku a cikin wannan bidiyo, saboda ku samu kai ma kuke dan samun na kashewa ta hanyar wannan OPay din. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo, to ku daure ku danna mana alamar like, domin haka yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika, idan baka yi subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki a wannan tasha ta mai suna Kasuwar Media.